Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta Ummu Affan TV. Idan yau ne farkon zuwanku, kar ku manta da danna mana subscribe, mun gode. Muna nan a ci gaba da karanta littafin Uwanin Ƙauye, a yau za mu tashi kashi na 6. Bayan sun gaisa zai yi magana ta ce, Alhaji ya sanar da ni komai. Ta kalli Uwani, ‘'yan mata, meye sunanki? Uwani ta zumbura baki ta ce, sunana Uwani. Shugabar wato Hajiya Rafi'atu ta ce, meye asalin sunanki? Na ce miki Uwani. Husset ya daka mata tsawa, sunanki aka tambaye ki. Banza ta mai tana kalle-kallenta, ransa ya ɓaci. Waya ya ɗaga ya kira Dadi ya sanar da shi abin da ke faruwa, ya ce ya ba shugabar makarantar waya. Magana suka yi sannan ta ba Husset wayarsa ya ce su koma. Sallama ya mata suka fita, sun fara tafiya a mota Uwani ta ce, wai me na ji tana faɗa wa Dadi a waya? Na ji tana wani yare, me take cewa? Kai yarinyar nan amma an yi kidahuma. Gaskiya JSS bai kamace ta ba kamar yadda shugabar ta faɗa. Bai tanka mata ba har suka isa gida. Dadi ya ce, Hannatu, ɗauko takardunki in gani. Mami ta miƙe, bari in ɗauko, suna wurina. Bayan ta ɗauko ya duba, lallai ya ga shaida. Ga shaida nan ta kammala firamare. Ya ce, Hannatu, kin iya rubutu da karatu? Gaskiya ban iya ba, ni fa ko sunana ba zan iya rubuta maka ba. Gara in faɗi gaskiya don na ga makarantar nan wani yare take, ni kuma ba iyawa na yi ba. Dariya Dadi ya yi, Hannatu manya, to zan ɗauko miki malami mai matuƙar hazaƙa da lura domin ya fara miki lesson, da fatan za ki ba da haɗin kai. Ta ce i. An ɗauko wa Uwani malami, ba laifi tana ba da haɗin kai sosai don lokaci ƙanƙani sai ga Uwani ta iya abubuwa da yawa, shi kansa malamin ya yaba da fahimtarta. Wata 3 yana mata sai ga Uwani da Turanci. Hakan ya sa wannan karan da aka kai ta ana mata jarabawa ta ba da amsa daidai ba irin wancan karan ba da ko sunanta ta kasa faɗa. Sosai yanzu Uwani ke ganewa har ta fara so ta fi su Safa ƙoƙari, sai dai fa halinta na nan duk yadda Marwa ke son Uwani ta canja hali ta ƙi, kullum suna cikin faɗa don nunawa take ita fa ba su isa su ce za su koya mata abu ba. Husset yau zai bar ƙasar kasancewar shi shahararren ɗan ƙwallon ƙafa zai koma wasa a ƙasar Dubai. Mahaifinsa tun bai ƙaunar abin har ya zo ya sallama da yake nasibinsa a nan yake. Wane ne Husset? Alhaji Mahmud Sa'id haifaffen garin Igabi ne ta jihar Kaduna. Ya yi karatun firamare da sakandare duk a Igabi, sannan ya zo Foli Kaduna ya kammala, ya yi difloma a nan, sannan ya ƙara karatun shi na university, ya yi digiri a fannin kasuwanci. Bai tsaya neman aiki ba sai ya kama kasuwanci kuma Allah ya sa masa albarka. Lokaci ƙanƙani Alhaji Muhammad ya kuɗance. Daman iyayensa shi ɗaya suka haifa. Ganin ya ƙi aure mahaifinsa ya aura masa ɗiyar ƙaninsa Hajara aka kawo ta gidan da ya gina a Kaduna. Ya yi biyayya ya kula da Hajara wacce daga baya suka ɗinke da son junansu, kai ba ka ce auren haɗi aka musu ba. Alhaji Muhammad yana matuƙar son Hajara don mace ce mai sanyin hali ga ladabi da biyayya. Shekaru 3 da auren suka samu ƙaruwa. Alhaji Muhammad ya yi farin ciki da samun ɗa, haka ma iyayensa. An yi taro kuma ya kashe kuɗi kamar wanda bai san zafin neman ba. Ranar suna yaro ya ci Sa'id sunan mahaifinsa, sai suke kiransa Husset. Yaro ɗan gata kenan wajen iyayensa da kakanninsa. Haka Husset ya taso yaro kyakkyawa mai farin jini. Ya karatunsa boko da islamiyya mai matuƙar tsada. Tun yana yaro yake sha'awar ƙwallon ƙafa. Bai da aikin yi sai ƙwallo. Tun yana yi a gida har ta kai da ya fara girma ya fara zuwa filayen ƙwallo inda 'yan ƙwallo matasa ke yi, ya ƙware sosai tun kafin ya gama sakandare. Sunansa ya bazu a Kaduna da kewaye. Sam Alhaji Mahmud da Hajiya Hajara ba su son ƙwallon nan, amma ya ƙwallafa ransa a ƙwallo. Da zai shiga jami'a sai da aka mai da gaske sannan ya yarda zai yi.
Don cewa yayi ba zai karatu ba, sai dai a tura sa ƙasar waje ya yi training a kan harkar ƙwallo. Haka dai suka samu ya kammala digiri da ƙyar, sannan ya ci gaba da harkarsa ta ƙwallo. 'Yan mata da yawa na ƙaunar Wisat don ya ci a so shi, yana da komai da 'yan matan zamanin nan ke so a jikin ɗa namiji. Ingarman namiji mai ji da tashen kyau da kuɗi. Don Wisat sunansa ya shahara a 'yan ƙwallon duniya masu tashe da ji da ƙarfi, yana da kuɗi, ga kyau ga ilimi. Mata yaran manya ke son aurensa, wasu ma da lalata suke son sa, shi ko da ma me suke son sa baya sa gabansa. Sam bai kula mata, yana taka su son ransa saboda binsa suke kamar jela, shi ko sam ba mace ce a tsarinsa ba. Ba wai don baya sha'awar su ba, a'a, don kowace Litinin da Alhamis yana azumi don kare kansa kawai, bai son hayaniya, ga shi bai neman mata duk kuwa da yadda suke turo masa kansu, yana ƙoƙarin kare kansa. Abin da ya tsana kenan a rayuwarsa zina. Ciwo ne na rana ɗaya ya kama Hajiya Hajara, ashe na ajali ne, a wata ranar Juma'a ta rasu. Alhaji Muhammad ya ji mutuwar matarsa ya yi kuka, haka Wisat har asibiti ya kwanta. Aka kwantar da shi, daga baya suka dangana. Tunda Hajiya Hajara ta rasu har aka shekara 3 Alhaji Muhammad bai ƙara maganar aure ba, hankalin iyayensa ya tashi, kullum cikin masa magana suke. Sai da gab da wata babbar sallah da yake yana siyan raguna da yawa ya raba wa 'yan uwansa na layya, wani abokinsa ya ja sa suka je Tarzana, ƙauyen su Uwani. Tun daga ya ga Sakina ya ji ta kwanta masa, ya ji yana ƙaunarta. Ko da ya sanar da ita ta amince, suka kuma gaisa da Malam Dabo. Da ya koma ya sanar da mahaifansa suka yi murna. Kwana 2 tsakani aka je neman auren Sakina. Bayan auren sosai suke zaman su lafiya cikin so da ƙauna. Sakina na ƙaunar Wisat don yana ba ta girma, ya ɗauke ta tamkar mahaifiyarsa, shi ya fara kiranta Mami yadda yake kiran mahaifiyarsa kan ta rasu. Bayan shekara 2 da auren ta haifi tagwaye duk mata kyawawa. Amma fa Uwani ta fi su kyau nesa ba kusa ba, don ita ba gyara ne, amma duk da haka kana ganin ta kaga kyakkyawa. Ranar suna suka ci Safa da Marwa, kamar su ɗaya kuma suna shige sosai da Uwani. Sam dai bambancin ba shi da yawa. Tunda suka taso suke tsoron Wisat don miskili ne, bai da wasa da su, haka yake da miskilanci, magana ma idan ba dole ba, ba yin ta yake ba, shi yasa wasu ke masa kallon mai girman kai da ɗagawa, ko don ya ga shi mai kyau ne kuma ya shahara a duniya, oho. Abin da yasa bai son zuwa Igabi, da ya je za a fara mai maganar aure, wai ya ƙi aure, shi kuwa baya jin zai iya aure yanzu don bai ga macen ma da ta dace ya so ba. Yana shigowa falon Dadi da Mami ne sai su Uwani ya gaisa da iyayensa, su Safa suka gaida shi. Uwani ko shiru tai tana turo baki. Mami ta ce, "Ke baki ga yayanku ba ne? Ina wuni?" ta ce da shi. Banza ya mata, amma ganin kallon da Dadi yake masa ya ce, "Lafiya?" A kan leɓe ya yi maganar. Kallon Dadi yayi ya ce, "Yau ne tafiyar mu Dadi, Mami a yi mana addu'a." Ta ce, "Hussein, kullum cikin addu'a kake, Allah ya ci gaba da kare min kai." Yana murmushi ya amsa da amin. Uwani a ranta ta ce, "Dariya kyau take maka, amma sai kai ta faman ɗaura fuska." Jin muryar Dadi yana cewa, "Baba, Baba ya ba da saƙo."